Koyarwa ko in ka isa ka fito ka rantsa duniya ka ce baka taɓa zuwa masallaci na kai wazi ba kai. Alhamdulillahi wa kafa, wa salatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alqur'ani yana faɗin cewa: "Faman itada alaikum fa'atadu alaihi bimithli ma atada alaikum wa taqullaha wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin." Allah a wani gurin ya ce: "Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi." Ayar farko Allah ya ce duk wanda ya ƙetare iyaka akan ku, to ku ƙetare iyaka akan sa, ko duk waɗanda suka ƙetare iyaka akan ku, ku ƙetare iyaka akan su gwargwadon yadda suka ƙetare iyaka akan ku. A wani gurin Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda ya muku aquba ko duk waɗanda suka yi muku aquba, ku yi musu aquba gwargwadon irin aqubar da su ma suka yi muku. Wannan ba laifi ba ne. Haka duk wanda ya gaya maka maganar banza, ya faɗa maka abun da ya ga dama, ya zo ya ci mutuncinka, da ko shakka babu kai ma idan ka mai da martani kan abin da ya maka, baka yi laifi ba. Abin da ya yi shi, abin da ya zalunci ne, domin shi ya fara yi. Kai kuma abin da kai adalci ne, kamala ce. Shi yasa a wani gurin Alqur'ani sai Allah ya ce: "Wa makaru wa makarallah." Sai Allah ya ce: "Wallahu khairul makirina." Waɗancan na farko su ne suka fara yin makirci, sai Allah ya mayar musu. Na Allah kamala ce, na Allah adalci ne, su kuma nasu zalunci ne, saboda su ne suka fara. Abin da yasa na kawo wannan shimfiɗar, zan mai da martani ne ga wani wanda ake ce masa ko ɓaunar musulunci ne, ban ma san wanda ya sa masa wannan sunan ba, domin ya zo ya kira kansa wani jigo na musulunci, wanda ko shakka babu bai kamata mutum irinsa wanda yake ba da manufa ya zama na cewa yana amsa irin wannan sunan ba. To amma ba wannan ya dame ni ba. Akwai abubuwa guda uku da shi wannan tosasshen ya faɗa a 'yan waɗannan kwanakin, ko in ce ya faɗi wasu maganganu, amma na ɗebo abubuwa guda uku waɗanda a gurguje a kansu ne ni zan mayar da martani. Na farko, a maganganunsa na lakcar da suka yi da shi da abokansa waɗanda suka kira shi don su zage mu, ba don komai ba, saboda mu a ra'ayinmu a siyasance mun ce ba za mu yi Malam Pantami ba. To sai suke ganin tunda mun ƙi yin Pantami mun zama arna, ba musulmai ba ne mu. Sun cire mu daga cikin kowace irin ka'ida wacce take za a iya mutunta mu. A lokacin da ba mu zage su ba, ba mu musu komai ba, amma sai suka zaɓi cewa su su ci mutuncin mu, su yi mana rashin mutunci. Suna ganin wannan shine cinyewa, shine Pantami zai tafa musu, kuma wannan shi zai sa Pantami ya ci zaɓe 2027 a lissafin su. Na farko, abu uku da na faɗa, shi wannan balamin wanda dama ya saba wa mutane ƙazafi, ya saba musu sharri, kamar yadda shekaru da suka gabata ya taɓa kallon wani ɗan fim haka kurum ya ce masa ɗan luwaɗi, bai gani ba, ba da shaidu guda uku waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ce sai an zo an tabbatar da su sannan ya tabbata abin da ka faɗa ɗin nan gaskiya ne. Kuma shi wannan balamin, wannan tosashen mai kwakwalwar kifin nan, dole idan aka tsaye da shari'ar musulunci a Najeriya sai an kamo shi an masa bulala 80 na kasafi da yawan wancan ɗan kani wannan, saboda ya ce mai ɗan luwaɗi. Tubar da kai ka ce ka tuba, in ma ka fito ka ce ka tuba, ƙarya kake yi. Na rantse da Allah sai an kamo ka, sai an maka bulala 80. Kuma ina roƙon Allah, Allah ya taimaka a ce sanda za a yi bulala 80 ɗin ni ne za a sa ba za ka gane baka da wayo. Abu na farko cikin abu guda uku, ka yi kazafi cewa mu da ba ma Pantami, kuɗi aka kira mu aka ba mu, kuma ka kira mu da yaku bayi. Good. Ka san an ce yaku bayi, maganar cewa kuɗi aka ba mu ko wani abu mai kama da haka, akwai live yau ɗin nan, yau ɗin nan insha Allah, yau Litinin ɗin nan akwai live wanda zai gudana in Allah ya kai mu a yau ɗin nan, yau 10 ga wata, ƙarfe 9 na dare a wannan dina, a Facebook dina da TikTok dina. Insha Allah live zai gudana a yau ƙarfe 9 dangane da maganar kuɗi aka ba mu, kuɗi aka ba mu, musamman ni na ce ba na yin Pantami saboda an ban kuɗi ko. Wannan live zai gudana yau insha Allah. Zan amsa a ƙarƙashin live ɗin nan, zan amsa tambayoyi guda huɗu. To kafin amma a zo wancan live ɗin, yanzu ga wannan saƙon a gurguje. Bara an ɗauki maganar ya ku bayi talakawa kenan da kace mana. Da Allah, shin mu da kace mana ya ku bayi saboda ba ma Pantami, ko kace mana talakawa, wataƙila da mu masu kuɗi ne da mun yi Pantami. Babanka in ya mutu nawa ya bar maka gado? Kuɗi tsura. How many billions of dollars babanka ya bar maka wanda ka gada? In kuma yana da rai, rumfunan babanka nawa a Wuse Market? Tunda wataƙila ina tsammanin Abuja kake zaune. Babanka rumfa nawa ya mallaka a Wuse Market? In kuma babanka dan kasuwa ne a Kano, rumfa nawa yake da ita a Singa, Sabon Gari, Kantin Kwari? In a Kaduna yake, manya-manyan kasuwanni na Kaduna, ubanka rumfa duka, tambaya ce, ba zagin ka nake ba. Babanka rumfuna nawa ya mallakar maka, ya mallaka kai? Idan yana da waɗannan kadarorin, yes, kana da right, zaka iya fitowa ka ce wa waɗanda ba sa kwanta maka kira mu da yaku bayi. In ka kira mu da haka kai daidai, saboda ubanka ya tara kuɗi, kuma kana sa rai in ya mutu zai bi maka. In kuma ya mutu, da kai da ƴaƴan gidanku, da ƴaƴan gidan Aminu Dan Tata, da ƴaƴan gidan Mai da Rabi, su waye iyayensu suka fi bar musu kuɗin da za su yi gadara da su? In babanka ya mutu kenan ya bar maka kuɗi. Idan kuma duka ba kuɗin mahaifinka kake gadara da su ba, naka ne kai. To da Allah, abin da nake so da kai, kai ba tambayar ka nan ba, kai screenshot na Balance ɗinka na banki, ni ma zan yi nawa. Ka turo shaida wanda a gabansa zan yi nawa. Mu posta a ga how many millions ke cikin account ɗinka, how many millions ke cikin nawa account ɗin. Bayan mun yi wannan, aka gane ni da kai wa ya fi jin kunya. Ka yadda idan kuɗi na ne suke kaɗan akan naka, naka za ka raba su a gari. Kai, ko da nawa ne suka fi naka yawa, na yi alkawari, na rantse da Allah, mu zo ni da kai mai screenshot na account ɗinmu, mu fidda shi, mu baza shi a social media, a gane da mu da kake ce mana talakawa da kai wane yake da miliyoyin da tun da dadewa ya gama bawa talauci tsoro. A nan ne za a gane mutum, za a gane mutum tun da kai ne ka fito kake gadara da kuɗi, wanda kayi abun kunya. A matsayin ka na mai wa'azi, ya kamata ka yi gada, ya kamata ka yi alfahari ne da karatu, kuma ba kai za ka yi alfahari da shi ba, mutane su ce ka kai. Ya kamata ka siffanta da siffa irin ta duk waɗanda suka kalle ka, a bakin ka magana da kake su ce, eh, wannan ya siffanta da irin siffofin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce su malamai, al-ulama'u warathatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Annabawa ba sa alfahari da dukiya, ba sa alfahari da rumfunan kasuwa. Abinda annaba ke alfahari da shi wannan wa'azin, kyawawan ɗabi'u da kuma ilimi da suke da shi. Amma kai baka yi alfahari da wannan ba, sai kake so kai alfahari da dukiyar da kai baka tara ba, ubanka bai tara maka ba. Amma duka idan kana ganin ka tara ko an tara ma, na gaya maka, mu zo mu yi wannan ni da kai, mu posta abin da muka mallaka a social media, mu fito mu raba shi a bainar jama'a, a bainar nasu, fi sabilil gadara, ba fi sabilillahi ba, fi sabilil gadara. Kaga ba mu da lada kenan duniya da lahira. Mu raba waɗanda mun san in mun raba musu ma bayan bugun za su zagi uban mu su ce kuɗin banza ne. Dan Allah, in ka isa ɗa ne kai, uwarka ta haife ka, ka fito abin da kake da shi. Ni na yadda, na rantse da Allah, in ban yi haka ba, in ban yi haka ba, duk abin da nake nema a gurin Allah ranar gobe kiyama ko duniya da lahira, kar Allah ya bani. Mu fito abin da kake da shi. Idan abin da nake da shi ban da shi bai isa in fito in raba shi daga dara ba, na rantse da Allah a kama ni a rataye ni, na yadda. Mu fito ni da kai, abin da ka mallaka, mu fito mai screenshot na millions da kowa yake da shi. Tun kafin mu raba, mu gane mu da kai wane ne matsiyaci. Ai ni na girmi, ni iyaye na ba masu kuɗi ba ne, talakawa ne, amma a yanzu ni na fi ƙarfin ka kalle ni ka haɗa ni cikin yaku bayi. Ƙarya kake, baka isa ba. Kai dai, in dai kai ne kai dai, wallahi na girmi wannan. Dan yan miliyoyin da ake wa talauci barazana da su, wallahi na fi ƙarfin su, na taka su na wuce, na girme su. Amma dan gudun kada ka ce rudu nake yi, mu fito ni da kai, kowa bayan ya nuna abin da ya mallaka a duniya, kuma mu raba su kyauta, duk mu kama gaban mu. In ka isa mi wannan, in ɗa ne kai. Duk wanda bai haka ba, ni da kai ba ɗan halak ba ne, matsiyaci ne. Wannan na farko kenan. Abu na biyu, ka yi maganar cewa ni ba malami ba ne. Gaskiya ka faɗa wannan, kuma ban taɓa cewa ni malami ba ne. Kai, ni da ɗaliban ilimi ma, waɗanda suke amsa sunan ɗaliban ilimi, na rantse da tsarkin mulkin Allah ban kai wannan ba. Kuma na rantse da Allah wannan magana da nake faɗa har raina. Amma kai ka faɗa ne da niyyar muzanta ni, da niyyar ka muzanta ka ci mutunci. To wannan abin da nake so in faɗa shine, kai ka san kai munafiki ne, kuma kai maki Allah ne, kai fajiri ne. Abin da yasa na faɗi haka, wannan kujerar da nake zaune, abin da kake nufi, duk wanda cikin ku na dan iska in ya faɗi irin wannan, abin da yake nufi, ba mutum ko ɗaya da nake koyarwa, ko ba mutum ba wanda muke koyarwa, kurin zuwa muke mu kafa yadda yan TikTok suke kafa. Wato kai a matsayin ka na tataccen makaryaci, a matsayin ka na wanda ƙarya ta zama maka ruwan sha, tunda kaiwa wancan ɗan fim ɗin a ƙaryar shi ɗan luwaɗi ne, ba mamaki dan a yanzu ni ma ka zo ka mun ƙarya ka ce ko mutum ɗaya bana koyarwa. Wanda in kai ba ɗan haram ba ne kai, wannan kujerar da nake zaune ka zo ka zauna akan ta kai wa'azi, kai ɗin nan da kai da waɗancan abokan naka, waɗancan abokan naka ɗaya babban albarka kai da su. Na ce muku ɗaya babban albarka, in kuna da abin da za ku yi, in kun isa ku yi. Da kai da su kun zo kun yi abin da kuke so. Saboda haka ka zo nan ka yi wa'azi a nan, kai da kai da su, ko baka zo ba a nan, mutanen da nake tara su ne musu wa'azi, su na tara kai musu wa'azi a nan. Amma tun da kai ma ka koma marashin albarka, baka da mutunci, saboda haka sai ka fito ka faɗa abin da ka faɗa, wanda kai ka san wannan magana da ka faɗa, kai ka san ƙarya kake yi, ƙarya kake, ƙarya ka tashi ƙarya. A nan gurin ka zo kai wa'azi a nan, amma a yau saboda buƙatar kanka, saboda buƙatar kanka da kai da Pantami, yanzu kuma yanzu ku ne yanzu kuke son ku tallata Pantami, ku yan Gombe su fito su zaɓe shi. Ai wallahi ku da san wallahi duk wanda ya dangwala Pantami, kai a ce Pantami ya tsaya shi kadai, ba shi da abokin takara, in ba baka zaɓe shi ba, ka san a iska. Wallahi in dan Gombe ne ni, na je kan ƙuri'a ta layi zan ja mata. Ni da in zaɓe shi gwaran ja layi kan ƙuri'a ta. Irin ku ne yanzu irin waɗannan. To wannan fanta ko gwamnati Pantami kafa, irin wayannan marasa mutunci su ne ba gwamnati, su ne waɗanda za su zo suna mutane irin waɗannan, waɗanda za su zo suna cin mutuncin kowa saboda baya yin shi. Irin waɗannan ba ku kafa gwamnati, wannan shine halin ku. Saboda haka maganar da kake cewa ni ba na koyarwa, ko in ka isa ka fito ka rantsa duniya ka ce baka taɓa zuwa masallaci na kai wazi ba, kai mara mutunci wanda bai san abin da yake ba, dan tasha. Kai tunda ka ce, tunda kun ce mana mu ma ɗan tasha ne, ko ka ce mun ma ɗan tasha ne, to ai ka zo kai wazi a gurin a masallacin ɗan tasha, ka kai ma ɗan tasha ne, kai ma ɗan tasha ne, tunda ka zo kai ma wazi a masallacin ɗan tasha. Dan ɗan tasha ne ke zuwa ya ziyarci ɗan tasha. Kuma kai ka bi ni tasha ai, tunda har kai da ka zo masallacin da nake ka zo wa'azi, wallahi ka kai ne cikakken tasha tunda ka zo inda nake.
Bayan wannan, saboda kar ka ɓata min lokaci, abu na uku da shi zan rufe, ka ce malanta na ci, wai shi za muka zo muka makale, saboda kai mai kwakwalwar kifi ne, saboda tunaninka baya baka ba san duniya akan abin da take tafiya ba. A yau a Najeriya ne malanta ke ci. Yan social media waɗanda suke daga kan yan gwagwarmaya zuwa kan yan TikTok zalla, akwai wanda a cikin su, ba zan kama sunansa ba, wanda a TikTok ana ganin sa haka yana fitowa ya zage zage ya rashin mutunci, dan TikTok ne. Abin da ya mallaka ba wai a'a wai irin mu wai ƙananun masu wa'azi ba. Na rantsa da tsarkin mulkin Allah, manyan malaman da suka kama ƙasa akwai sai ka haɗa 100 ba su mallaki abin da ya mallaka ba cikin yan TikTok. Ka san shi dan ba ina kake ne ba, Marawa ne ko ina kake? Ni na ji daɗi ma da ban san unguwar da kake ba. Yana nan gidan da ya mallaka, yana da gida kusan naira, gidan naira biliyan 1, ɗan TikTok ne. Kuma irin wannan ya fito ya magana kan yan siyasa da waya nan ya samu wannan kuɗin. Abin da Rara ya mallaka, Rara mai waƙa, ka gaya mun wanda malami yake karɓar kuɗin da Rara yake karɓa hannun yan siyasa? Malami akwai waɗanda aka raina irin masu wazi, waɗanda yan siyasa suka raina irin masu wazi, amma saboda dabba ne kai, da aka haife ka nonon raƙumi aka ɗura ba ka girma, tunda da kiki ne kai, baka gane lamari. Ai ina jin da irin ku Allah yake da ya ce fa mali haula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Wallahi irin ku ne kai, da abin da yake tafiya ashe baka gane bayani. Da abin da wulakancin da malamai suke karɓa hannun yan siyasa ba su ɗauke su a bakin komai ba. Ashe wai kai a ganin kawai malamai, wai malamai daraja ne da su. Ashe kai dabba ne, ban sani ba. Duk wannan wulakancin kafin a bawa mai da'awar malinta miliyan 1, an bawa dan TikTok miliyan 100. Wallahi in kuɗi nake so tsura, na rantsa da Allah zan yi fatali da harkar wa'azi yau ɗin nan ne, fatali da harkar wa'azi sati 2 yawa. Na rantsa da Allah sai na taka matsayin da ba irin wannan ba ne a harkar neman, a harkar kuɗi. In ka baka sani ba, ka je ka bincika, matsiyaci. Ka je ka bincika in baka sani ba, ka ji ka gani. Kafin a ba malamin miliyan 1, dan TikTok an bashi miliyan 100. Ka je kana son ganin dan siyasa ko dan siyasa, kafin ya nemi ma ya ganka kai a matsayin malami, ya ga yan TikTok, ya ga yan gwagwarmaya. Ka je ga motocin da ake raba musu, ka je ka ga gidajen da ake ɗauka a ba su. Kai, karuwai ma sun fi malami kima. Karuwai da kake cewa malanta, wannan ina baka amsa ne kake cewa malanta na ci, ana tana cin me? Na rantsa da Allah idan kuɗi nake nema tsurar su, wannan line ba zan biyo shi ba. Kuma kai ka san ina da bakin da magana ba. Yan TikTok nawa ne ba su da bakin da nake da shi? Da abin da suke faɗa zan iya faɗa, da abin da suke yi zan iya yi. Ko akwai abin da suke yi ba zan iya ba? Ka gaya mun in ka isa, tunda dabba ne kai. Kuma ni da kai duk wanda ya fasa, ni ina son wannan rikicin ni da kai har ƴaƴan mu su gada. In ɗa ne kai, in uwarka ta haife ka da jini, ina son mu gadarwa da ƴaƴan mu wannan rikicin ni da kai. Dan Allah ka taimake ni, ni da kai mu ta yi har ƴaƴan mu su gada, in ɗa ne kai. Idan kuma ka fasa, wallahi kai ba ɗan halak ba ne ba.